Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah za mu yi muku bidiyo mai matuƙar amfani akan ainihin abin da ya shafi YouTube, yadda za ka san sirrika da dama a YouTube. So misali, abin da nake so ku sani da farko shine idan ka shiga YouTube, misali kai searching ɗin Usman Fasaha TV, so misali ka gani a haka. Yanzu nan kun ga misali bidiyoyi ne na Usman Fasaha TV. So idan misali ya kasance, bari in muku dai dalla-dalla. Muhimman abubuwan da nake so ku sani shine, na farko, misali idan ka shigo YouTube, ga wani abu nan, alama ta nan ana cewa home. Bari mu latsa home ku ga me zai nuna. Idan ka latsa home, zai dawo da kai ainihin fuskar Facebook, YouTube gabaki ɗaya. Idan ka kuma koma misali channel ɗin Usman Fasaha again, misali akwai inda aka sa explore. Ka gani explore? Shi kuma explore idan ka latsa, za ka ga bidiyoyi wanda suka fi shura a YouTube a wannan sati, musamman wanda suke aka saka a yau ko a satin gabaki ɗaya, bidiyoyin da mutane suka fi kalla, wanda ake cewa da Turanci trending video, idan ka latsa gurin da aka sa explore kenan. So sai abu na gaba shine idan ka zo ka latsa inda aka sa subscription. Shi amfanin subscription shine idan kai subscribe da channel da yawa misali, ko kuma kai amfani da kai subscribe da channel kamar ba da yawa ba, so duk channel ɗin da kai subscribe da ita, a taƙaice mafi yawa zai iya yiwuwa channel ce wadda kake da interest, ma'ana kake son kalli bidiyoyin da suke channel ɗin. To wani lokacin zai iya yiwuwa ka hau YouTube ya kasance baka samu damar kallon wannan bidiyoyin ba, ko kuma baka gansu ba, ko kuma ba ma ka gansu a notification ɗinka ba. Kamar yadda wani ɗan uwa ya tambaye ni a wannan channel cewar dan Allah me yake faruwa da YouTube ɗinsa, idan ya hau duk bidiyon da za a ɗora a channel ɗin da ya subscribing baya ganin notification na shaidar sun ɗora bidiyo. So hanya mafi sauƙi shine ka danna gurin da aka sa subscription ɗin nan. Idan mutum ya latsa gurin da aka sa subscription, duk channel ɗin da mutum ya yi subscribe da ita zai ganta ta fito a nan gurin. Kun gani inda na ɗan yi alama. So kuma idan ka yo sama, za ka ga alamomi kamar nan, kun ga alamar ɗigo, ga wasu nan. Duk wanda kaga an yi ma alamar ɗan ɗigon blue, ana nufin ya yi uploading ɗin sabon bidiyo. Kana latsa kuma za ka ga bidiyon. So shine a taƙaice. Sai kuma abin da ake cewa inbox. Ga inbox nan, kana danna inbox, shi kuma duk channel ɗin da kai subscribing za ka ga notification ɗinsa, ma'ana za a turo ma da cewar channel kaza ta wani ta ɗora bidiyo sabuwa, don haka idan ka latsa ka kalla. Shine amfanin box. Sai ba abu mafi matuƙar amfani a YouTube wanda ake cewa library. Shi library kun gan shi nan, ga shi nan library. So shi wannan library ɗin da kuke gani, shi duk abin da kake yi a YouTube za ka iya samun sa ta cikin sauƙi. Bari mu latsa library ku gani kamar haka. Kun ga yanzu mun latsa library. So a library zai nuna ma abubuwa da dama. Misali a library wannan, gashi na ƙirƙiri wani playlist saboda in nuna muku yadda abin yake. Na farko, idan ka shigo library ɗin nan, na farko akwai inda aka sa history. Shi wannan history ɗin yana nufin duk wani abu da ka taɓa kalla a YouTube, ta nan za ka iya ganin bidiyon da ka kalla, kana latsawa ka shiga shi. Sai nan kurin da aka sa recommend download recommendation. Shi wannan kamar wasu bidiyoyi ne da a YouTube idan ka latsa bidiyo, duk bidiyon da ka latsa a YouTube za ka ga an nuno ma ɗan alamar download a jikin bidiyon. Misali idan ya kasance kamar misali channel ɗinmu, bari mu buɗe. Yanzu kun ga kamar nan bidiyon misali buɗe, idan ta buɗe ɗin nan, kun ga nan gurin ga wani guri nan an sa download. To wannan gurin da aka sa download, idan ka latsa shi za ka ga me zai faru. Kun ga yanzu da na latsa, kun ga ya ce min zan iya downloading ɗin bidiyon nan.
Idan a higher resolution ne, 720p, zai ja MB 48, wannan kuma medium 30, wannan kuma lowest MB 8. So shi amfanin wannan download ɗin shine kamar misali, a sa misali a ce kai misali kana gurin sana'a ka, kana karkara ne, mutum ne mazaunin karkara, so kana so ka kalli bidiyo a YouTube. To idan ƙila ka bar inda kake a kasuwa ko inda kake kamar cikin garin karkararku, idan ka koma ka tafi can cikin garinku, sai ya kasance babu sabis sosai. So kawai za ka iya downloading ɗin bidiyoyin duk da kake so ka kalla a YouTube. Idan ka koma gida, offline ne, ba sa buƙatar internet, kawai za ka iya samun dama ka kalli bidiyon ka a huce ba tare da matsala ba. Wannan kenan. Sannan kuma a nan ɗin har ila yau ga wani guri nan an sa save. Kana danna save ɗin nan, gashi nan, kana danna save za ka ga cewar idan kana da foldodi, za ka ga ya ce ma kai saving a folder kaza ko folder kaza. To ita kanta misali yanzu kawo YouTube, a ce kana da wasu bidiyoyi da kake interesting ka gan, kana da burin ka kalle su. So za ka iya ƙirƙirar musu folder. Misali idan ka danna abu nan new playlist ɗin nan, kana latsa kamar haka, sai kawai ka rubuta sunan folder ka. Misali zai iya yiwuwa misali bidiyoyin Usman Fasaha TV kake so ka sa a gurin misali. So kana so ka sa bidiyoyin duk da ya shafi Usman Fasaha TV, kana latsa nan. So idan ka zo kan nan kan bidiyon ka latsa, za su ce ma a wane channel kake, a wane folder kake so ka sa bidiyon nan da kake so kai saving. Sai kawai ka zaɓi kai ticking ɗin Usman Fasaha, shikenan. Duk sanda ka shiga YouTube ɗinka, kana latsa gurin abun nan library. Idan muka dawo ɗan baya muka latsa gurin da yake library, nan gurin kenan. Idan muka latsa nan gurin library ɗin nan, so kawai za mu ga abun nan playlist. Muna ganin playlist a ƙasan nan, za mu ga Usman Fasaha folder. Kawai sai mu abun nan, sai mu buɗe mu kalla, mu kalli abin da yake ciki. Kun gani ta fito, folder Usman Fasaha folder. Kana shiga za ga bidiyon da kai saving ita ce a ciki. To za ka iya saka bidiyoyin duk da kake da kake so ka kalla, kai playlist ɗinsu da kanka. So wannan kenan. Har ila yau a library ɗin dai da kuke gani, a ciki akwai abin da ake cewa your video, ma'ana bidiyoyin da ka yi gabaki ɗaya ka ɗora a YouTube duk za ka gan su idan ka latsa nan. Kun gani nan yadda kuke gani su duk wa'innan bidiyoyin da kuke gani, duk bidiyoyin channel ɗin Usman Fasaha TV ne dukkaninsu, kuna gani. So wannan shi ne. Sai kuma watch later. Shi watch later amfaninsa, kaga bidiyo kana so ka kalla amma ba yanzu kake so ka kalla ba. Misali idan ka latsa, a ce ƙaddara nan bidiyon ta Usman, so idan ka tashi za ka iya latsa save ɗin nan. Kana latsa save, sai ka ɗan daɗa latsa shi sau biyu, sai ka zo ka sa misali watch later. Majority wanda suke da register YouTube, misali suke kallo a YouTube, ba channel ne ma da su ba ko suna da channel, majority in ba su ƙirƙiri wannan playlist ɗin ba, da ka latsa save video zai ma saving ne a watch later. So shine amfaninsa shi watch later. Kana da ka latsa library, kana latsa inda aka sa library, sai za ka ga folder watch later, sai ka shiga, za ka ga bidiyon duk da kai saving a ciki. So wannan shine. Sai kuma gundarin duk bidiyo da ka buɗe a YouTube, yadda za ka san bayanai a kansa. Na farko a nan fuska akwai abubuwa nan. Na farko ga wani guri nan, gurin nan da na nuna muku na farko ɗin nan yana nufin liking. Ma'ana liking shine yana da matuƙar amfani a YouTube. Duk sanda misali ka zo ka buɗe bidiyo kamar ta Usman Fasaha TV, ko da ƙaddara a ce bidiyon da aka yi maybe ba ta ɓangaren da kake abun nan ba ne, yana da kyau ka taimaka kai liking, domin akwai 'yan uwa da yawa Hausawan da su suna son san wannan ilimin da aka yi akan bidiyon, Ba su san ma da channel ɗin ba, ba su san da bidiyon ba. Amma sanadiyar idan kai liking ɗin bidiyon, zai taimaka su ma su sani. Sai kuma wannan dislike. Dislike shi kuma abin da yake nufi, ma'ana bidiyon bata burge ka ba, sai ka nuna alama. Wannan zai sa wanda yake yin bidiyo misali ya san cewar bidiyon nan akwai gyara, ko kuma yana da kyau ya daɗa kula ya yi wasu abubuwa masu daɗi. Sai kuma wannan abin da yake da alamar kibiya wanda ake cewa share. Kana latsawa za ka iya sharing ɗin bidiyon nan ta Usman Fasaha. Za ka iya copy ɗin link ɗin. Idan kai copy link, za ka iya zuwa kai pasting ɗin link ɗin a misali social media, WhatsApp da sauransu. Za kuma ka iya tura kai tsaye zuwa Facebook, zuwa Twitter, zuwa Instagram. Gashi nan dai Instagram, Snapchat, duk inda kake so, su WhatsApp da duk inda kake so duk za ka iya tura, ko kai tsaye ta email. So duk za ka iya tura bidiyon nan duk inda kake so, su WhatsApp da sauransu. Duk za ka iya turawa duk inda ka ga dama ta hanyar wannan share ɗin. So wannan shine. Sai kuma abu na gaba shine abin da ake cewa wannan nan gurin. Ga wani guri nan kuna gani ya fito da ‘yar ƙaramar kibiya. So kana latsa a nan, za ku ji da yawa ana cewa a bidiyo da kuke buɗewa, ko ta Bahaushe ce ko ta Bature ne, za ka ji ya ce na ajiye kaza a description, na ajiye link ɗin website a description ko waye. To nan gurin shine description inda kuka gani nan an nuna #UsmanFasahaTV. So kana latsa za ka ga ya buya. Ku lura da cewa nan gurin kun gan shi yanzu a tsuke yake, amma ana latsa nan gurin kun ga yanzu ya ƙara faɗi, wani rubutu ya fito. To shine description a bidiyo gabaki ɗaya. Sai kuma gurin comment. Kowa ga gurin comment nan wanda idan ka latsa za ka ga me mutane suke cewa akan bidiyo da sauransu. So wannan shine. Sai kuma wani abu mai matuƙar amfani wanda nake so ku sani: idan ka latsa abin search, misali kai searching ɗin bidiyo ko channel, za ka iya zuwa nan gurin guri mai ɗige-ɗige guda uku nan, kana latsawa sai kai setting. Za ka iya saitawa ka ce kana son bidiyon da kake so ka kalla a channel ɗin nan, misali ko ta Usman Fasaha, za ka iya zaɓar bidiyon da kake so ka gani kar ta wuce misali minti 4. Na haka duk bidiyon da za a sama ba za ta wuce minti 4 ba. Sannan kuma za ka iya cewa bidiyon ma da kake so ka kalla kawai wadda aka ɗora yau ce ta Usman Fasaha. Kana latsa cewar bidiyo ta Usman Fasaha kake so ka kalla wadda ya ɗora yau, today, sai ka danna apply. In dai ya ɗora bidiyo a yau, za ka ga lallai bidiyon ta fito. Kun gani bidiyon ta fito a nan cewar gashi Usman Fasaha TV ya ɗora bidiyo awa 23 da ya wuce. Kaga bai kai ma rana ɗaya da ɗora ba. So ga bidiyon ta fito. So wannan shine ɗan takaitaccen sirrika da ya kamata kowa ya sani a YouTube. Bayan wannan kuma akwai abubuwa da dama wanda za mu yi muku a bidiyo na gaba. Na gode, naku Usman Fasaha. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Ka kuma manta da subscribing da latsa ƙararrawa.